To duk duniya babu kamata. Ita annabi yake so kuma ita yake girmamawa fiye da yadda yake girmama kowa. Domin kowa ya sani a fadar manzon Allah da akwai mutane kala-kala, amma saboda muƙaminta idan ta zo ma'aiki alaihi salatu wassalam yana zaune, yakan miƙe tsaye ya ɗauki bargonsa ya shimfiɗa mata ta zauna a kai saboda girmanta. Mutane ya kamata a ce a yanzu a wannan zamani mu karkato hankalinmu ya dawo kan gidan manzon Allah, saboda yanzu zamani ne wanda idan ka fito ka faɗi darajoji da kima ta 'ya'yan ma'aiki za a ringa kora ta wani guri daban, wanda wasu mutane ma za su ringa kallon ka kamar kafiri ne kai mushriki. Mu kuma ga mu waɗanda muka san duk duniyar nan babu mace mai girman wannan baiwa Allah, wanda wani taro yake akan malaminsa, wani kira mana cewa Fatimatu bada'atun minni yuzini ma azaha. Annabi sallallahu alaihi ya ce Fatima tsoka ce daga jikina, duk abin da yake cutar da ni, annabi ya ce abin da yake cutar da ita, manzon Allah ya ce yana cutar da ni. Wata rana annabi yana tare da sahabbai, sai suka ga manzon Allah ya dan kale hannunsa haka, sai suka ce ya Rasulullah, ya muka kana zaune ɗazu kuma muka ka kaɗe hannunka? Sai manzo Allah ya ce wani ƙwaro ne na ga zai sauka a jikin Fatima sai na kaɗe mata, saboda in ya sauka a jikin ta jin shi zan a jikina. Saboda a nuna maka cewa yuqsini ma azaha, cewa abin da ya cuce ta to yana cutar da ni. Haka Annabi sallallahu alaihi ya ƙara gaya mana a cikin wani hadisi wani muƙami wanda Allah madaukakin sarki ya keɓanci wannan baiwar Allah da shi, shi ne shugaba sallallahu alaihi yake ce mana inna Allah yarda li ridaha wa yaghdabu li ghadabiha. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa lallai Allah yana yarda da yardar Fatima, sannan Allah yana fushi da fushin Fatima. A yayin lokacin da sai da Fatima ta fushi da kai, to kar kokonto Allah ma ya fushi da kai. Idan sai da Fatima ta yarda da kai, to kar kokonto manzon Allah subhanahu wa ta'ala ma ya yarda da kai. Dan haka wannan baiwar Allah dukkanin mata babu kamata, a dukkanin maza babu irinta. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya keɓance ta, ya ba su dukkanin muƙami, kuma Allah madaukakin sarki ya tafi musu da dukkanin wani aiki wanda za a ce dama su ne waɗanda suke ma'adinin risala wal hikma wal nubuwa. Dan haka sai ya Fatima alaihi salatu wassalam tana da girman daraja. Wata rana jawabin da zan karkare kasancewa ƙarancin lokaci, wata rana manzo Allah sallama Rasulullah ya shiru, ya ƙara cewa assalamu alaikum ya ahla bait Rasulullah, ya shiru, sai ya dawo gurin manzon Allah. Yana dawowa gurin ma'aikin Allah ya ce ya Rasulullah, na yi sallama uku a gidan sayyidatu nisa'il alamina amma ba amsa mun ba, ina ba sa. Sai manzo Allah sallama ya ce suna gidan, amma yanzu na maka izini idan ka je gidan ba sallama za ka yi ba, wannan izini na ne, in ka je gidan kawai ka buɗe ƙofa ka shiga ka kirawo mun ai. Ashe hikima annabi ya masa cewa da akwai wani sirri da yake so ya nuna wa Salman al-Farisi dan ya san girman ƴarsa Fatima. Da haka Salman al-Farisi da ya je kawai sai ya shiga gidan, yana shiga gidan sai ya ga tukunya akan murhu amma babu wuta. Sai da Fatima kuma tana cikin ɗaki, ita kuma tana kwance. Ga sai ali shi kuma yana tsakar gida, shi kuma yana bacci. Dan haka sai ya ga an ɗora abu akan tukun akan murhu, amma ga murhun ba wuta, amma kuma ga shi girkin yana dafa kansa da kansa. Da haka Salman al-Farisi sai ya mamaki, sai ya dawo gurin shugaban halitta, yana dawo gurin manzon Allah, sai ya ce ya Rasulullahi, na ga wani abun mamaki a gidan sai da Fatima. Ya ce me ka gani? Ya ce kaji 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 abin da ya gani. Sai ya ce Salman al-Farisi, na maka haka ne dan ka san wace ce ya ta Fatima, domin duk lokacin da Fatima ba ta samu damar yin aikin gidanta ko na girki ko shara ko wani abu ba, to Allah yana turo mala'ika Jibril domin ya dafa mata abinci a gidanta. To ka tuna na Fatima fa cewa Allah yana turo mala'ika Jibril ya dafa mata abinci. To ya kai mutum ba za mu riƙe wannan baiwa Allah ba? Shi yasa a duk lokacin da muka ga mutane baya son a yabi ƴaƴan annabi, baya so a faɗi ƴaƴan manzon Allah, to wallahi azim munafiki ne. Ai ba mai san ƴaƴan annabi sai mumi.
Sannan ba mai ƙin su, duk wanda ka ga yana ƙin su to munafiki ne. Shi yasa kar ku damu, ba kowa ba ne za ku takura, ku takura, mu takura gaba ɗaya mu cewa sai ya fi ƴaƴan annabi. Idan Allah bai yi rabon kana cikin safinatun najati ba, to wallahi ba za ka shiga ba. Idan Allah ya yi kuma kana cikin safinatun najati, to za ka shiga. Dama manzo Allah sallama ya ce ahlu baiti ka safinatu nuhin man rakibaha naja wa man takallafa anha garika. Annabi ya ce ƴaƴan gidana kamar jirgin annabi Nuhu ne, wanda ya so su ya girmama su to ya tsira, wanda kuma ya ƙi son su to manzo Allah ya ce ya halaka. A iyayen lokacin da kuka ga mutum yana faɗan maganganu akan ƴaƴan annabi, ku rabu da shi. Ai ba da kowa yake ba, da manzon Allah yake. Kuma idan da manzon Allah, ba da kowa yake ba, da Allah yake. Dan haka in waliyan Allah an ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, cewa waliyan Allah, Allah ya ce duk wanda ya gaba da waliyi na ya fito mi yaƙi, to yaya kuma ƴaƴan gidan manzon Allah waɗanda daga zuri'arsu dukkanin girma da martaba ta fita? Dan haka mu muna ƙara rufewa da wani baitin wani malami da yake cewa in kana yukan hubbu ali Muhammadin falyashhad saqalani an yarafi, cewa idan san ƴaƴan shugaba alaihi salatu wassalamu shine rafitanci, a fasara da suke cewa wai shine shi'anci, to ku shaida ni wane to ni dan shi'a ne. Dan haka Ubangiji Allah ya saka ku da alkhairi da aka shirya wannan taro mai albarka. Wannan baiwar Allah sai ya nisa'il alamina, Allah ya ƙara mana so da ƙaunata. Ubangiji Allah ya kashe mu kuma dan Allah da annabi muna so a ƙara taya mu da addu'a, saboda mun ga a garin nan babu wanda suke taimako da addu'o'i irin akan malamin mu yanzu haka da yake tsare a hannun wannan azzalumai da suka riƙe shi zulman wa udwana, ba dan komai ba saboda yana kare alfarman manzon Allah da ƴaƴan ma'aikin Allah, wanda shi ne yasa aka kama shi yake ɗaukar tsawon shekara da wani abu, wanda Maulana Sheikh Ibrahim Al-Zakzaky hafizahullah shi ma ya shiga wannan jarrabawa, kuma addu'o'i suka fito da shi. To muna roƙon da Allah ƙara taya mu da addu'a. Ranar Litinin ɗin nan an shiga appeal wacce za a ci gaba da shari'a. Dan haka muna ƙara roƙon ku a ƙara taya mana da addu'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan al'amari na Sayyida Fadima bintu Muhammadin Rasulullahi. Abin ya burge ni wallahi sosai, abin ya burge ni da ba yar shi'a ba ce ba, amma ana ce min yar shi'a ce ni. Kuma in dai akan lamarin Sayyida Fadima ne, ni na fi shi'a shi'a ma wallahi. Wallahi Allah ka tunar da mu a cikin wannan halara ta Sayyida Fadima alaihi salatu wassalam. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya Sayyida Fadima. Akwai shekara 2 kenan da aka yi maulidi a masallacin Juma'a na nan Gayawa. Na zo maulidin na halarta wajen, shi kenan ina komawa gida na kwanta bacci, na yi kirarin Imamu Aliyu karamallahu wajahahu wa qaddasallahu sirrahu. Sai ya zo min a bacci na yake cewa Aisha, ina kallon ki ina cikin masallacin na, ina jin kowa kirarin nan naki. Allah miki albarka Aisha, Allah miki albarka Aisha, Allah miki albarka Aisha. Ta nace ina godiya Imamu Aliyu. Ya saurari kirarin Imamu Ali karamallahu wajahahu. Aka ya tafarkin tsira. Assalatu wassalamu alaika ya ke gudu sa gudu wanda ya gagara. Labbaika hujjar Allah, labbaika sirrin Allah, labbaika fuskar Allah, labbaika ƙofar Allah. Assalatu wassalamu alaika ya makullin ƙofar ilahiyya, ya makullin qudusiyya, a lafiya linzamin rububiyya, yi wa lafiya lafiya jagoran muhammadiyya, gaba salamun bayan salamu, sirrin ruwaye sai ya kallo, ya sutura a wasu duka bayan Allah, ya mashigar asiran Allah, ya mai takama a fadar Allah, ya sanya shan ruwan bayan Allah. Assalatu wassalamu alaika, amincin Allah tabbata a gare ka iya adadin haskenka, amincin Allah tabbata a gare ka iya adadin ikonka, amincin Allah tabbata a gare ka iya adadin kallonka ya Imamu Ali ya babana. Assalatu wassalamu alaiki na na ƙarshen girma, rahmatullahi sirrin Allah, shashirin wasu ikon Allah, jagaba masu sa a sallah, aiki ba garkuwa ga halitta, arifin lahi farkon bauta, wace cikanki cikin matsayinki wallahi sai da Fadima ko ko masu taci yake ya umma abiha. Assalatu wassalamu alayki ya zawjata Aliyu, assalatu wassalamu alayki farar ruwa gatan bayi, hasken ilahu ne a cikin ki maulati safira maulida shakira ta gaban wadata zainul ibada radiyal mardiya.